Al'umma za su kwanta su yi bacci idan shugabansu mai amana ne. Za su zama ba su da haufin komai, ba za su tunanin za a ɗauki dukiyarsu ko kuma dukiyar ƙasa a yi wani abu da ita wanda bai shafi wannan al'umma ba. To yana da kyau bayan an samu shugaba mai ilimi, to ya zama cewar yana da amana. Yana da kyau a sami shugaba wato mai tausayi, mai tausayin bayinsa, mai tausayin mabiyansa, mai tausayi wato ga al'umma. Saboda haka mafi alkhairin wanda za ka ɗauka aiki ya zama laƙawiyin aminu, ya zama amini mai aminci kuma ƙaƙƙarfa. Domin me? Domin idan shugaba ba mai ƙarfi ba ne, ba ya da ikon da zai iya zuwa ya kula da al'umma, ba ya da ƙarfin da zai iya kula da al'umma. Idan misali a ce ya tsufa ko ba ya da lafiya ko ya yi rauni, babu abin da ba zai iya, ba abin da zai iya. Akwai abin da magana za ka yi, akwai abin da sai ka tashi ka je ka gani da kanka, ka duba wannan abin. Da wannan muke ƙara jan hankalin al'umma su duba shugaba wanda ya cancanta. Waye shugaban da ya cancanta? Mutumin da baya ƙarya, baya yaudara, baya cin amana, ba ɓarawo ba ne, ba fasiki ba ne. To wannan insha Allahu in aka sami mai wannan siffar, to in Allah ya yarda an sami ainihin shugaba nagartacce wanda in Allah ya yarda zai jagoranci jama'a, kuma jama'a za su samu farin ciki, za a samu ƙaruwar arziki, duk abin da ake buƙata za a samu. To daga ƙarshe ina ƙara jan hankalin mutane shine kar mutum ya zo ya sa a zuciyarsa zai yi zaɓe ko don kuɗi. Duk wanda za ka zaɓa, kar ka zaɓe shi don yana da kuɗi ko don za a baka kuɗi. Shi maganar zaɓe magana ce ta amana. Kar a zaɓi mutum wai don yana da kuɗi, ko kuma irin tunanin da mutane suke yi a yanzu, muna tunanin wane zai ci, wane ba zai ci ba. A'a, kai dai ka zaɓi wanda ya cancanta. Babu zancen wane zai ci ko ba zai ci ba. Idan ka zaɓi wanda ya cancanta, ka zaɓi mai waɗancan siffofin da muka wasafa su a baya, to har a ga Allah ka fita, har a wajen Ubangiji ka fita, cewar me? Cewar ka zaɓi wanda ya cancanta. Alabashi idan Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya ga dama ya bashi, idan Allah bai ga dama ba ya bashi, amma kai har a wajen Ubangiji ka fita. Mutane ku sani, ƙuri'ar ku fa ita ce nan 'yancinku. Ƙuri'an nan ita ce 'yancinku. Kar ka zo ka yi zaɓe ba don Allah ba, ka yi zaɓe don girman Allah. Duk abin da ka kalli Allah ka yi shi, ka duba cancanta ka yi shi, to wallahi tallahi ba ka yi aikin banza ba.